To idan muka sake komawa Najeriya, jama'a sun fara tofa albarkacin bakin su game da hukuncin ɗaurin rai da rai da wata babbar kotu ta yanke wa wasu mutane huɗu a jihar Jigawa bisa samunsu da laifin yi wa wasu 'yan mata da shekarunsu suka kama daga 6 zuwa 12 fyaɗe. Galibin jama'a suna ganin irin wannan hukunci zai zama wani wato kakausan gargaɗi kuma ya kawo sauƙin aikata laifukan fyaɗe a tsakanin al'umma. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Hukuncin da babbar kotun ta jihar Jigawa da ke birnin Kudu ta yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Ubale yana ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman ma dai iyaye da mariƙa da ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da ƙananan yara. Ga mata bakin Salisu Masge Gumel, sakataren kwamitin masarautar Gumel na yaƙi da rashin ɗa'a da shaye-shaye da fyaɗe a jihar Jigawa.
Wannan hukunci gaskiya magana ta Allah ya yi daidai, domin kafin zuwan wannan hukunci duk wani mutum mai tausayi yana kokwawa na irin abubuwa da suke faruwa na faɗe na ƙananan yara maza da mata. Amma tun daga zuwan wannan dokar kuma aka ɗabakata kuma gwamnatocin jihohinmu suka ba da haɗin kai, to zaka ga cewa abin raguwa yake domin an tsorata kuma ana jin tsoro. Saboda haka idan akwai hukuncin da ya fi wannan tsauri ma in an yi shi mutane gaskiya son sa suke.
Kana maganar da abin ya fi yawa yanzu kuma yana raguwa sakamakon matakin hukunci da ake bi. Shin ya abin yake kenan?
Da lokacin da babu hukuncin, ai abubuwan yin su ake a kashe maganganun su a unguwanni da police station, a ce irin kar a daga magana, a yi haƙuri, abun kunya ne, bai kamata ba, kar a tozarta yarinya, sai ka ga kes din yana faruwa sakaka ko ina. To amma ta hanyar yan kungiyoyi da wayar da kai da kuma su kansu yan sanda wanda kes din yana zuwa gaban su dole suke tura musu sama, su kuma daga saman baya kasuwa ake tura shi kotu.
A shekaran jiya Talata ne dai aka yanke wa mutanen huɗu hukuncin ɗaurin rai da rai, kuma Zainab Baba Santali mai magana da yawun ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa ta yi ƙarin bayani.
To wannan hukunci ne na laifin fyaɗe. Dukansu su hudun an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai ne na dindindin. In har aka samu irin waɗannan laifuka ko na fyaɗe ko kuma na ƙoƙarin ma yin fyaɗen, akwai hukunci mai tsauri akan duk mutumin da ya ƙoƙarin wannan, wanda ya haɗa da ɗaurin rai da rai ko kuma kisa.
Ta aka kai ga wannan hukunci na ɗaurin rai da rai akan waɗannan mutane?
A wannan shari'u guda huɗu, lauyan gwamnati sun gabatar da shaidu, sannan sun ba da takardu da kuma wasu hujjoji wanda suke nuna ba kokwanto a cikinsu cewa wannan mutane sun aikata wannan laifi, har ta kai ga shi mai shari'a ya gani kuma ya tabbatar musu da hukunci ƙarƙashin dokar fyaɗe ta jihar Jigawa.
Su waɗannan mutum huɗu da aka yanke wa hukunci mai yiwuwa su ɗaukaka ƙara ko kuma a ƙarshe ma a yi masu afuwa?
Doka ce ta ƙasa cewa idan aka yanke ma mutum hukunci, idan bai yarda da hukuncin ba, yana da dama ya ɗaukaka ƙara. Amma magana afuwa ba lokaci ɗaya akan ba da afuwa ba. Yakan ɗau wani lokaci ga idan mutum yana kan hukuncin ko kuma ya yi nadamar abin da ya aikata. To gwamnati wannan za ta iya dubawa, amma sai da yardar 'yan uwan wanda aka yi ma wannan abin. Sannan kamar wanda aka yanke ma hukuncin kisa, wani lokacin afuwan yakan zuwa ne a dawo musu da hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai, ko kuma wanda aka yi ma ɗaurin rai da rai a dawo musu zuwa wani shekaru wanda za su sake yi kafin kuma a ce an musu afuwa an sake su gabaki ɗaya.
Matsalar fyaɗe dai ta yi kamari a Najeriya, al'amarin da jama'a ke ganin ya zama wajibi a riƙa yankewa masu aikata wannan laifi hukunci mai tsanani, wato a riƙa tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Jimirin aiki sai bagza bagza su ba.
Injin oil, Injin oil,
Bagza su ba. Bagza su ba. Mai juye karkabar bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke na kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bayi tsinkewa haka zai tsobe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil,
Masu motoci, bagza su ba. Keke napep, bagza su ba. Indiyan babur, bagza su ba. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, bagza su ba. Shi ne mai
Bagza Super Engine Oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super Engine Oil.
Ya zo ‘'yan ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super Engine Oil.
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Bagza Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji.
Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza.
Baya hayaƙi. Bagza Super Engine Oil, Bagza Super Engine Oil.